Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 5 ga watan Shawwal. Hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 14 ga watan Afrilun shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Ranar 13 ga watan Afrilun shekara ta 2024 ta shiga ita ma a cikin tarihi a wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, sakamakon wani abin ashanda muka ga ya ƙara kwaruwa cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Shine abin da ba a yi zato balantana tsammani ba. Kowa ya ga dai kwana da kwanakin da aka ɗauka ana sanarwowi nan da can. Wai wani haɗin gwiwa na wasu ƙungiyoyin farar hula za ya kira taron gangami gami da jerin gwano daga Place Toumo zauwa dandalin fahimtar juna, wurin da aka san da suna Place de la Concertation, domin su nuna hushinsu da rashin amincewarsu da kasancewar sojojin ƙasar Amerika a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. To amma ko kafin ita wannan rana ta 13 ga wata, sai kuma aka ga wata sanarwa daga magashin gari na birnin Yamai, wanga wanda sojoji suka naɗa, wanda ake ce ma administrateur délégué, ya yi wani hannunka mai sanda zuwa ga waɗanda ya kamata su yi zanga-zanga a kan cewa e, an yarda su hito, amma gas su bi wuri kaza da kaza da kaza da kaza. Kamar duk abin da ya shafi wajejen Gudel da wajejen kewayen fadar shugaban ƙasa da wuraren da ya shafi ambasad ambasad, musamman ma ambasadakin ƙasar Amerika wajajen nan. In ma kai ɗan wajen Gudel ne da kewaye, to sai ya kasance kana da takardar shaida wadda ke nuna cewa kai ma'aikaci ne, can ma'aikatar ka take kewayayen nan da sauransu, ko kuma kai ɗan anguwan ne. Shi ma ba da niyyar ka hito ka yi zanga-zanga ko ka yi wani abu, a'a. Dan inda wani ya yi rawa aka taɓa mai, wani in ya yi kashi za ya sha. To wannan shine abu na farko da ya jayo hankalin al'umma. Shin menene waɗannan sojoji suke gudu ko kuma suke shakku, kasancewar an ga da yawa daga cikinsu waɗanda suka goyi baya tsakanin Stade da Escadrille suna hitawa sojojin ƙasar Faransa ko guda ɗai sai an kore su? To amma yanzu da yake abin ya kaga hajiya babba, sai jiya ashe muka samu amsar me dalilin wannan wasiƙa daga bakin Kanal Ibro Maitana Acid, wanda ya ce Molly Phee, sakatariyar da ke kula da harkokin tsaro ɓangaren Afirka ta Amerika, ta ce musu Amerika fa ba CEDEAO ba ce, kuma ba ƙasar Faransa ba ce. To kenan watakila wagga ita ce amsa wannan hani da administrateur délégué na birnin Yamai na yayi na cewa ko da wasa ga wanda ya kuskura ya yi wajajen ambasadakin Amerika. Menene waɗannan sojoji suke tsoro? Ko kuma ƙaƙa abin yake? Shin a iya cewa hitowar da Kanal Ibro ya yi a matsayin sabon kakakin jam'iyyar siyasa ta waɗannan sojoji ko kuma sabuwar sandika wadda suka kafa a jiya, saboda an ga Ibro yana faɗi yana ƙara. Babu wanda ya sa su, su suka sa kansu, kuma babu wanda ya iya hana su. Abin da suka yi niyya sai sun yi, ko ka bi su ko ka lalace, ko ka bi su ko su kame ka. Da wa Ibro yake? To hankali Da Maikoul Zodi. Bana a yi hankali. Kwanaki fa ka hito ka ce ku ne CNSP. Kuma in ta zan abin da ta zan dalilin ku ne. Kuma in babu ku babu CNSP. To jiya Kanal Ibro mai tana acid ya hito ya muku hannunku mai sanda. Shin a iya cewa wannan alama ce wadda take nuna cewa ko su bana su Maikoul Zodi su bi abin da su Ibro suke so, ko kuma a'a su game da hushin Cani, ko kuma kaka al'amarin yake? Nan ma lokaci shi za ya ba mu babba amsa. Mun gode ma Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya. Watannin da suka wuce muka ce muku da ɗaiɗai da ɗaiɗai mai ya sai ta koma cin ɗiyanta. ‘Yan labasanni in ba su yi anniya ba, to makoma su gidan kaso ko kuma su ma su zama ‘yan gudun hijira. Saboda in ka ga hauka na baibayar turmi, to anniyar ta daka. Shin ‘yan labasanni za su dangana su bi, ko kuma a'a wata sabuwar takaddama ce za a yi tsakanin 'yan labasanni da wagga sabuwar jam'iyya ko kuma sabuwar sandika ta waɗannan sojoji, kasancewar Kanal Ibro ya ce ko da su ko ba da su ba sai mutane sun hito, ko da sojoji ne da su da matayensu? Kuma haka ta tabbata. 'Yan labasanni sun ƙi hitawa, amma Cani ya cilasta ma janarorin sojoji su hito da su da matayensu a hito a yi zanga-zanga. Abin da ba sabon ba, janarorin sojoji da ya kamata a ce sun mai da hankalinsu sosai-sosai a yaƙi ta'addanci da masu yi nai, zaman lafiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura su wanzu gabas da yamma, kudu da arewa, dama da hauni cikin ƙasarmu ta Nijar. Sai aka gane su saman tituna suna yin à bas les États-Unis, ba mu yarda ba. Sun hito da sufa irin ta sandika ko kuma irin ta jam'iyyun siyasa, har da kazo ma gare su, wasu sun kama hannun juna ana riƙe ana yin aba, suna ɗaga tutoci wasu ƙasashe irin su Rasha da kuma wagga fatalwar ƙungiyar tasu da ake kira AES. Shin saboda Allah, kaka kuka ji yau a ce janarkin soji wanda ke riƙe da mukami na shugaban rundunar sojojin ƙasa na jamhuriyar Nijar gaba ɗaya baki ɗaya, yau a ce ya rasa aikin da za yi, sai dai ya hito saman titi ya yi zanga-zanga, ya ce wai a'a, mu ba mu yarda ba a kori sojojin Amerika? Kamar irin abin ga da kwarar kula ke yi, wannan hitawa ta irin ta ƙarfi da yaji da Cani ya sa waɗannan janarori suka yo, wasu suna tai suna kuci, suna shaiɗa, alamar da take nuna cewa ko an ce ar a ruga da gudu ba su iya rugawa. Wanga shine mari na biyu da Cani ya yi ma waɗannan janarori, tunda abin da kowa sani ne, kakin faruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, ba ga maciji tsakanin Cani da illahirin dukkan janarorin da ke da ko cikin ƙasar mu ta Nijar. Wasu yana gaba da su, wasu ya tsane su, wasu ƙiri-ƙiri yake zagin su. Saboda abin da kowa ne ya sani, a shekarar 2019, lokacin da ya kamata su zo su yi gaisuwar barka da sabuwar shekara, sai da suka zo bakin fada shugaban ƙasa wajen su shigo, Canin ya ce yat, ba su shiga saboda shi ba a gaya mai ba. Sabgar da ya kamata a ce an yi ƙarfe 10, cilas suna ji suna gani, Cani yasa aka maida ta sai ƙarfe 4 na mareci kakin a lallashi Cani. Anya ba alama ce wadda take nuna cewa tsohuwar ƙiyayya da gaban nan ce, dan Cani ya gwada ma mutane shi gaban shi waɗanga janarori ba bakin komi suke ba, ya hiddo su saman tituna suna yin ihu? A iya cewa kallon kallo ne tsakanin Cani da waɗannan janarori na sojoji. Abinda muke gayi muna ƙarawa, da mutum da duniya cin tuwon kishiya suke yi ma juna. Duk abin da ka yi sai ta rama. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.